Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum. Idan ba manta ba, mun fara karanta Suratun Nisa'i a yau Laraba 7 ga watan Ramadan, 8 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wacce a iya cewa ta zo daidai da 25 ga watan biyu, watan February, miladiya 2026. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Idan ba manta ba, wannan sura tana magana kan haƙoƙin mata da kuma yara masu rauni. An fara magana akan, ko mun fara magana akan ƙananan yara da aka mutu aka bar masu dukiya. Allah tabaraka ta'ala ce, kar ku ɗauki dukiyar da ke hannunku ku baiwa ƙananan yara waɗanda ba su yi hankali ba, wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Amma dai za ku iya ci da su, warzuquhum fiha waksuhum, ku ci da su, ku tufatar da su, ku ba su ilimi, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku rinka gaya musu magana wacce ta dace. Kuna ɗan lallashin su, kuna nuna musu cewar ai Alhaji muna kyautata mashi kyakkyawan makwanci, ita duniyar nan ba bar dawwama ba ce, amma ko da Alhaji ya rasu, ai kuna da kyakkyawan hannu, domin zan kula da ku kamar yadda Alhaji ya kula da ku. Hakan na ita lallashin su. To wannan kenan. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa aya ta 6.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na'am.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce wa batalul yatama, ku rinka jaraba marayun nan, wato ko da sun girma, kafin ku ce ga dukiyarku sai kun ɗan jaraba su, kun gani, kun tabbatar cewar eh, sun yi hankali. Kenan ita dukiya baya halatta ana tozartar da ita. Daga cikin manufofin shari'a shine a kare rayuka, sannan kuma a kare addini, sannan kuma a kare dukiya, kar a tozartar da ita, a kare dangantaka, dangi, a daina zinace-zinace, kuma a kare mutunci, kar a rinka zub da mutuncin musulmi, baya halatta ana cin mutuncin musulmi. Akwai wasu manufofi da dama bacin waɗannan manyan. Suna daga cikin abin da ake ƙoƙarin tabbatar da an kare, akwai dukiya. Shi sa ba ka ɗaukar maƙudan kuɗaɗe ka bai wa yaro don wai haƙƙin shi ne, sai ya ɓata. Yaro in bai hankali ba, bai wuce ya ce yana son lollipop, yana son biskit, chewing gum, waye-waye, to me buƙatarsa? Ka ɗauki miliyoyin naira ka bashi, ɓatawa zai yi, tozartar da dukiya ce. Shi sa aka ce a samu waɗanda za su riƙe ma marayu dukiyar.
Har su girma, to ba girman kawai ba. A nan za mu ji Allah tabaraka ta'ala yake cewa hatta idza balagun nikah, har sai in sun kai munzilin yin aure, wato sai sun balaga. Kenan mace so samu ne a bari sai ta zama baliga za a aurar da ita. Kuma ɗan adam ba lokaci ɗaya duka suke kaiwa matsayin baligai ba. Wasu suna riga wasu gwargwadon daɗi ko wahalar gidansu. Wata wahala na sa ta ta saurin fara al'ada, wata kuma daɗi na sa ta ta saurin fara al'ada. So ba lokaci ɗaya kowace mace take da kowace, amma idan sun isa al'ada to sun isa aure kenan. Ba ce aka yi duk macen da ta fara al'ada dole a aurar da ita ba, a'a, ba a ce haka ba. Amma wannan na nuna cewa yanzu mahaifarta tana shirin za ta iya karɓan jinjiri, shi sa take al'ada. Amma idan bata fara al'ada ba, to ba mahaifarta bata shirya karɓar jinjiri ba, sai a saurara. An fahimci wannan? Kenan da mace ta isa aure to a neman mata mijin aure. Kar a yi jinkiri su fara zinace-zinace isu isu yara. Kar a yi jinkiri. In dai har za ta iya zina, to ko za ta iya aure. Yahudawa ne sun fi son a ƙyale yara haka nan su yi ta zinace-zinace. Yarinya sai ta gama secondary school, sai ta gama university, sai ta samu aiki, sai ga yarinya ta kai shekara 30, 30 da wani abu ba ta yi aure ba. Wai sai a ce wai sai ta ƙosa, sai ainihin ƙugunta zai iya haihuwa kaza kaza kaza. Duk wannan shirme ne. Auren wuri yana da amfanin shi mai yawan gaske. Daga ciki, lokacin da za ki gama haihuwa, ‘ya'yanki na farko ɗin nan duk sun yi girma sun zama mutane. Za su iya taimakonki. In namiji ne za su iya taimakonka. Eh na. Amma idan ya zamanto cewar ka shekaru, kamar namiji wani sai ya kai shekara 40 bai aure ba, 40 da wani abu. Haka Turawa suke so. Amma da mutum zai zina sau 40 ba za su damu ba. Amma shekarunsa ya kai 40, 40 da wani abu. A irin shi ne sai ga mutum ya kai shekara 70 yana da ƙananan yaran da suke zuwa firamare. To wannan wahala kawai zai yi da su. Yaushe suka girma har suka zamanto mutane da za su taimake shi? Lokacin ya kai shekara kusan 90. Ka shekara 70, 80 kana fama da ƙananan yara. Akwai wanda na ga in ya ɗauko ɗan ɗan shi ne fa, ba wai jika ba, ɗan jika ba. Yana rawan jiki kai kar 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 haka zai saɓa shi. Har sai yaushe haba da Allah. Wani ko ce mai yake yi, duk waɗannan yaran ‘ya'yana na fari suke ɗaukar nauyin karatunsu, suke kaza, har ni kaina yake cewa yanzu kaga magani na je Egypt na dawo, shine na biyo ta nan wajen wata daga cikin ‘ya'yana da take aure a nan, in ɗan kwanta in kwana biyu in huta. Na ce ya yi daidai baba, ya ɗan huta. Allah ya mashi rasuwa daga baya, Allah ya ji kansa da rahama. Da bai yi da wuri ba fa, a waɗannan shekarun da yake buƙatar kulawa, to ƙananan yara ne suna zuwa firamare, ya zai da su? Kuɗin makarantarsu ma kawai aiki, sai dai ba za su yi karatun ba. Ku aurar da 'ya'yanku da wuri, da sun samu mazajen aure a aurar da su. In ba su samu ba shi kenan, don nufin Allah ne, al'amarin na Allah ne, ba dole ba ne da duk mace sai ta yi aure tana ƙarama, ba dole ba ne. Don muƙaddari ne, Allah ya ƙaddara tana da miji da wuri, amma in kuka samu wanda ya ce yana son auren ɗiyarku kuma kuka yarda da aƙidarsa, Ba a auren dole. Idan ta ce ba ta son shi, kada ce a ai karama yarinya ce, ba ta yi hankali ba. To kuma tunda ba ta da hankali sai a aurar da ita, ta je ta yi mishi illa fa. Kai ma bawan Allah, in ka ce kana son mace ta ce ba ta son ka, ka yi haƙuri, ba tilas. Allah shirya da mu. To idan kun gane in sun isa aure ɗaya kenan, sai Allah ce fa in anastum minhum rushdan. Ba shekarun ba ne kawai, akwai hankali. Idan kun natsu da hankalinsu, shiryarsu, kafin ku ba su, sun kai shekarun aure, wato sun zama baligai, sun zama manya. Na biyu kuma sun yi hankali. Wata za ga girman jiki ne kawai ba hankali, wata kuma ƙarama amma da hankali. Saboda haka nan ba duka mata suke zama masu hankali a lokaci ɗaya ba. Wata sai ta kai shekara 10 sha kaza, wata 20, wata ashirin da kaza ma ba ta yi hankali ba. An fahimci wannan? Saboda haka nan sai kun tabbatar sun yi hankali kafin ku ba su dukiyarsu. Fa in anastu minhum rushdan, sai Allah ce fadfa'u ilaihim amwalahum. To ku tunkuɗa ku ba su ainihin dukiyoyinsu. A yanzu aka ce dukiyarsu, saboda me? Dama asali dukiyarsu ce, kuma aka ce a ba su, don aka ba su dukiyarsu. Amma jiya sai muka ji Allah tabaraka ta'ala yake cewa kar ku ba su dukiyar ku da aka ba ku tsayuwa a kanta. Za ka jingina dukiyar da ku saboda tana hannunku kuma ku aka sa kula da ita. Amma yanzu da za a ba su, aka ce dukiyarsu. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kar ku ci dukiyar nan israfan, cikin almubazzaranci, wa bidaran, da kuma gaugawa, an yakbaru, dan kar su girma su gaji wani abu. Waɗannan waɗanda aka baiwa wasiyar riƙe dukiyar ko kuma waliyan yara, kar ku ce ta faɗi ga sassa, ga miliyan 500 an bani na maraya, kuma yaro ne ɗan shekara 5, 6 ko 7, highest 10, yana zuwa primary school. Zan nema mashi primary school in sa shi, ni kuma in nemi miliyan kaza in yi jari, miliyan kaza in yi kaza, kullum miya ta ja, wato zan more. In ya girma sai mashi lissafin bogin ce ai makarantar da na saka ta firamare ana biyan 500,000 biyar duk tam, 600,000, miliyan 1 da wani abu, kaza kaza kaza. Ko ce ai ka san makarantar Abuja miliyan 3 uku ake biya, haka ne ta biya. To tsawon shekara kaza yanzu aka yi lissafi kaza kaza ne, kaza kaza, yanzu miliyan 500 ɗinka ma saura 500,000 bayan ya girma. Wannan zalunci ne. Ko da ko baka inflating figures ba, ko da baka ƙara alƙaluman lissafi ba, kawai da gangan ne kawai kai ma kai ta fantamawa don ka ji daɗi tsawon shekara 10 da zai girma ya zamanto mutum a bashi dukiyar. Sai a ce babu sauran dukiya, ta ƙare. Ka yi ta cin daɗi, ka yi ƙato, ka yi bulbul, ka yi ja abinka. Saboda mai ta faɗi ga sassa, wannan yaro ne bai san komai ba. Allah ya sani. Allah tabaraka ta'ala ce kar ku yi haka, kar ku kashe dukiyarsu bisa ga israfi, barna, wa bidaran, da kuma gaugawa, kun kosa ku kashe. Hakan nan kawai sai a ce an ai mun kai ka ainihin wurin shaƙatawa, irin da za a ce Millennium Park, waye waye, an kai ka, kuma mun je can da ake biyan kuɗi ana biyan ainihin kaza ne, kuma da muka je har da kawo abokaninka da 'yan uwa dai don su raka ka. Ka ji fa, kowanne an biya mai tiket kaza. Ko kuma a'a, kawai mun yi sha'awa mu shiga jirgin ƙasa ne sai muka ce bari mu je, sai saboda haka mu 10 har da abokanka da 'yan uwanka shine muka ce mu raka ka. Me zai yi da jirgin sama? Balantana har da 'yan rakiya. An kashe israfan, Allah ce kar ku yi haka. Wasu kuma Bidaran a kawai da gaugawa za a inflating figures. Abinda aka saya na 500 sai ce 5,000. Abinda aka saya na 1,000 sai ce 10,000. An ƙara zero ɗaya a baya kenan. 500 aka ƙara zero sai su ga ba one ba, bai kai one ba, two, three, a zero kawai aka ƙara. Amma wannan zeron kuma yana da yawa. Kar ku yi haka, haramun ne. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wanda yake mawadaci ne to ya kame kansa kar ma ya ci dukiyar maraya da take hannunsa. Idan kasuwanci mutum zai yi, to ya ware kasuwancin shi daban, na maraya daban. Kar ya haɗa in mutum yana da wadata, don kar ma ya ce zai ɗauki wani abu a cikin dukiyar maraya. Jiya mun yi bayani cewa idan mutum baya da wadata, ya halatta ya haɗa dukiyar shi ta maraya, amma sai kowa ya ga nawa na kawo dukiyar maraya nawa take. So an samu riba nawa za a raba, an faɗi nawa za a raba. Wannan shine abin da ya kamata. Amma idan mutum mawadaci ne, shine nan Qur'ani yake cewa wa man kana ghaniyan, wanda ya zamanto mawadaci ne, falyasta'fif, to ya kame daga taɓa dukiyar maraya. A ɗauka mishi ma'aikatan shi daban, a ɗauka mishi kaza kaza, a riƙa ba su salary. Ni dai da nake sa ido, nake duba budget, nake duba expenses da waye-waye, ba zan ɗauki komi ba. In dai tabbatar dukiya tana growing, tana haɓaka, tana haɓaka. In ya kama a zakka, in yi mata zakka, shi kenan a wuce. To amma sai Allah ya ce wa man kana faqiran, wanda ko talaka ne, aka ba shi dukiyar maraya, falyakul, to ya halatta ya ci dukiyar bil ma'ruf, bisa ga kyautatawa. Al'urf shine bisa ga al'ada, idan mutum ya aiki iri kaza nawa za a biya shi, sai aka ce kaza ne, to ya haƙura da wannan kaza. Shine bil ma'ruf, kar ya wuce wannan. Shi ma sharaɗin cewa talaka ne. Misali zai je kasuwanci, yana buƙatar transport, kuɗin sufuri, zirga-zirga, yana buƙatar watakila ya kwana a hotel in ya je wani gari, yana buƙatar abinci. Da a ce zai samu rashin lafiya saboda dalilin wannan kasuwanci, yana buƙatar magani. Wasu lokuta kuma wasu businesses ɗin suna buƙatar sutura. To duk wannan idan ya yi bil ma'ruf a cikin dukiyar, babu laifi, da kyautatawa, ba da wuce iyaka ba. Kar a ce misali abincin da zai ci normal bil ma'ruf zai kashe 3,000, sai je shiga babban hotel da zai kashe 50,000, ya fito yana sakuce yana gyatsa saboda ya ga dukiyar maraya. A kare haka, bil ma'ruf. Ko mu kiyaye. Ya sha bamban urf tsakanin mutane da mutane, tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin sana'a da sana'a. Wata sana'a tana buƙatar mota, lafiyayyen mota, mai sabuwar mota ma, ko ka ce kusa da sabuwa. Wata sana'a ba ta buƙatar ko da babur ma, babur da za a hau ba ta buƙata, da ƙafa za ka je can ko da waya za ka yi kaza. So kar ka ce za ka sayi mota a sana'a da ba ta buƙatar mota. Amma sana'a da take buƙatar mota, don mutum ya sayi mota don yi wannan sana'a ta inganta, wannan babu komai. Urf shine urf bil ma'ruf. Menene al'adar sana'a? Menene kuma al'adar al'ummar da ake sana'ar cikinta da sauransu. Allah sai ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, to idan kuka ba su dukiyarsu, in za ku ba su kenan, saboda ƙarshen ayar, in za ku ba su dukiyarsu, ta isa aure ko ya isa aure, sai aka ce to ga dukiyarka, ya yi hankali na biyu kenan, ya zama baligi, sannan kuma ya mallaki hankali.
Sai a ce to ga dukiyarka ta gado, amma kaji kaji yadda muke juya ta. Sai a shigo da shi sai a bashi, sai zama shine CEO ɗin kamfaninsa. Amma sai Allah sai ce fa ashhidu alaihim, ku kafa shaidu a kansu. Kar ku dukunkuno abin da kuka dukunkuno kawai ku ba su, ya zama transparent, ba cuta ba cutarwa. A nemo shaidu da wani da wani da wani, ku ne kuka sa hannu lokacin da aka bani dukiyar nan. To wani Allah ya masa rasuwa, amma wani da wani kana nan. To a ƙaro wani da wani su zo su shaida cewar ga dukiyar nan an bani ita misali miliyan 500, a yau ta kai biliyan 2 har da rabi, ko biliyan 3 ko biliyan 5. Ga abin da kuma yake a ƙasa asset ɗinsa na kaza da kaza da kaza, kamfani kaza kaza kaza. Kun gani? Eh, kun gani? Eh. Kun ga spreadsheet na shekara 10 nan da aka yi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk a duba, a auditing, a tabbatar cewa eh, komai daidai ne. Sai ka ce to gashi, ga certificate na kamfanin, ga kaza, ga kaza, ga kuma ma'aikatanka, ga kamfaninka. Fa ashhidu alaihim. Allah sai ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya ishi kowa ainihin lissafi da ƙididdigewa da riƙewa. In ka yi ƙarya ma Allah ya sani, in ka faɗi gaskiya ma Allah ya sani, ya fi kowa sani. Amma ya ce a kafa shaida. Yin haka ɗin za ka kuɓuta ne, ka fita daga sharri. Don ba haka ba, duk gaskiyarka sai wasu sun ma sharri da ƙage. Za su ce ƙarya yake, ya ɓoye, ai abin ya fi haka. Ai shekara kaza ai an samu ainihin riba saboda kaza da kaza da ya faru. Ɓoyewa yi, ƙarya yake. Duk gaskiyarka, duk ƙoƙarinka sai wani ya ƙaryata. Amma idan ba ku kafa shaida ba, aka zo aka yi lissafi, ƙididdiga cewa eh, ga lokacin da ka karɓi dukiyar, ga abin da ka sa a dukiyar ciki, ga kaza, ga kaza, ga yadda aka yi har zuwa yanzu. Masu binciken kuɗi suka bincika, suka tabbatar da daidaiton alƙaluman, suka ce haka ne. To shikenan, kana da shaida, kana da hujja. In wani ya zage ka ma, ya ɗauki alhakin ka ne. An fahimci wannan? Amma idan ba ku kafa shaida ba, Allah shine shaida. Amma ku kafa shaida a doron ƙasa, don saboda me? Ku fita daga cikin zargi. Don duk abin da ya shafi dukiyar maraya, to ba a wasa ba ce. Za mu ji aya da take magana mai zafi akan cin dukiyar maraya. Allah ya ce,
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ya ce, lirrijali nasibun. Kun ga maza suna da kaso. Wannan mazan ana nufin 'ya'ya na mamaci suna da kasansu da za a ba su na gado. Wannan kuma ya haɗa da dangin mamaci, 'yan uwa, idan babu 'ya'ya, kamar yadda za mu ji ƙasa kaɗan. Mazansu, sai Allah ce, walin nisa'i nasibun. Haka nan mata ma suna da kasonsu. 'Ya'ya kenan da dangin mamaci suna da kasansu. Dangi suna iya cin gado inda ba 'ya'ya. Za mu yi bayani kaɗan insha Allah ta'ala nan gaba kaɗan. Allah yake cewa, lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Abinda iyaye suka mutu suka bari, to 'ya'ya da 'yan uwansu suna iya yin gado. Amma ba lokaci ɗaya ba fa, 'ya'ya suna nan akwai ɗa ko 'ya, to 'yan uwa ana cire su. Shi ɗa musamman namiji ya sha makance, ya kore, ya ture 'yan uwa a wajen gado. Mimma qalla minhu, komi ƙanƙantar abin da Wa iyaye gadonsu, sai an bai wa mata ko mazaje, mazajen aure gadonsu. Malamai suke cewa mutum biyar duk yadda aka yi sai sun yi gado: uwa, uba, ɗa, ya, a tsakiya kuma mata ko miji. In mata ta rasu, miji yana da gado; in miji ya rasu, mace tana da gado. Ba wani wanda zai hana su gado. Waɗannan da wasiya ake, wasiya will. Mutum in zai mutu sai ya ce a ba wani shi kaza kaza. Har yanzu Turawa suke. Allah tabaraka ta'ala sai ya raba gado da kanshi. Tun daga nan aka fara maganar gado, za mu ji har wasu ayoyi nan gaba kaɗan da kuma ayar ƙarshe a wannan sura. Allah tabaraka ta'ala sai ya raba gado da kanshi, sai manzo Allah ce la wasiyata li warithin, kenan babu sauran wasiya ga wanda yake da gado. In sunanka yana cikin masu gado, to ba wata wasiya kuma, ba za a ce a baka kaza ba. In aka ce haka nan, kamar ana neman ka cuci sauran ne. Kana cikin masu gado kuma mamaci uba ko uwa ta ce ai ni a ba wance na kaza. A sai dai ko in an tashi rabon gado, kazan nan in zai yi sai ya shigo cikin kason ita wannan yar. An fahimci wannan? Amma ba wata wasiya kuma, ba za a ce a bata kaza ba. A raba gado a bata haƙƙinta kawai. Mimma qalla minhu aw kathur, ko mi kankantar abin da ya bari, ko da ko za a raba naira 50 50 ne, a ce iya gadon ku kenan, to a ba su 50 50 ɗinsu, haƙƙinsu ne. Amma kuma mu sani, idan da mamaci zai bar bashi, haka za a raba bashi. Namiji yana da kasan mace biyu. Idan mace za ta kawo a biya ma mamacinsu bashi, za ta kawo 1,000, to namiji 2,000 zai bayar. Sai a haɗa sai a biya bashi. To lokacin da za a gaji dukiya, ka karɓi 2,000 aka bata 1,000, misali kenan. To yanzu za a biya bashi ma 1,000 za ta kawo, kai kuma ka ba da 2,000. Ba za ka ce ai bashi ne wannan, kowa ya kawo daidai. A'a. Yadda ka ci dukiyar ka ji daɗi, to haka nan bashi ne. Amma ko kun san yaranmu na zamani, sai su ce ai su ba ruwansu. Mai bashi sai su ce ai tsakaninka da Alhaji ne. In kun haɗu a kiyama ya biya ka. Subhanallah. Wai su sai ce wannan kuɗin da aka raba mana na gadonmu ne, haƙƙinmu ne. Bashi kuma tsakaninka da Alhaji, in kun haɗu a kiyama ya biya ka. Su dai ba za su biya ba. Shi sa ya jama'a, ku yi ƙoƙari ku biya basussukanku da kanku. Kar ku damu da abin da za ku tara ku bari a baya. Ku damu da kun gama biyan basussukanku kafin ku bar duniya. In ba haka ba, ku da garanti, ba ku da tabbas cewar 'ya'yanku za su biya gadon nan. Ina faɗan wannan da ainihin masaniyar abin da yake faruwa ne. Ina da experience akan haka. Wani bawan Allah yake ce mu, "Malam, ko ka san ina bin wani babban mutum ne a ƙasar nan, wanda da za a ambaci sunan shi watakila wasu ku sun san shi." Ya ce da ya rasu, ciniki ya haɗa mu da shi na miliyan 50. 50 million, ba ma kuɗi mai yawa ba a wajensu. Don shi ma mai magana mai mawadaci ne sosai. Sai yake cewa, ko ka sani, saboda dukiyar wannan mutumin, mace daga cikin tarin 'ya'yan shi ga su da yawa su 10, mace ɗaya ta gaji abin da da ita za ta ciro a cikin gadonta, ta cire miliyan 50 ɗin nan ta bani, kamar ba ta taɓa dukiyarta ba. Mace ɗaya a cikin su 10 kusan 20. 'Ya'ya 20, to nawa kake tsammanin ta gada? Don mutum yana da arziki, yana da kadarori a nan ƙasar da ƙasashen waje, da ƙasashen Turai Shi sa da aka tara dukiyar shi aka raba, ɗaya daga cikin yaran shi mata suna da yawa, ta gaji abin da da za ta cire miliyan 50 ɗin nan ta bani abina, kamar ba ta taɓa dukiyarta ba ne ita. To ina ga maza, kuma ina ga dukiyar in an haɗa ta duka, ya kuke tsammani? Sai ce, amma ka san abin da suka ce? Sai suka ce wannan wai bashi tsakaninka da Alhaji. Shi yasa na faɗi na ce ina da ganauci yau, wai tsakaninka da Alhaji. Ya ce ne shiru tun daga nan hankali na ya tashi, sai na canza tunanina, ra'ayina kawai game da yara. Ya ce duk wahalar da muke ɗin nan na neman duniya mu tara, mun tara fiye da abin da ma muke buƙata don saboda yara, amma wai mutum ya mutu wai yaran su ce wai ba za su biya mishi bashi ba. Ya ce wallahi hankalin shi ya tashi, sai ya jawo ya yi shiru yana ta nazari. Wato in dai za a yi ma wannan babban mutum irin shi, to shi ma za a iya mashi ai, a hana a ƙi biyan maka bashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da aka kira shi aka ce zo ma wani sallah, sai ya ce ana bin shi bashi, aka ce ana bin shi dirhami 2, sai ya ce ku yi wa ɗan uwanku sallah, sallu ala sahibikum. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son mutum ya mutu da bashi. Daga baya ne manzo Allah yake tausaya mana, yake cewa duk wanda ya mutu ana bin shi bashi kuma yayi ƙoƙarin ya biya ya kasa, fa ilayya, a zo gare ni, wa alayya, kuma bashin na kaina. Baitul malin musulmi kenan, akwai baitul mal, sai su riƙa biya wa musulmi ba su sukan su. To ku ji fa, yaranmu na yanzu ba ku da garanti cewa za su iya biyan muku basussukan da ke kanku. Duk sa da kuka samu damar biyan bashi ku biya. Kar ku fifita jin daɗin duniya akan bashi. A'a, shi sa za mu ji can ƙasa Allah tabaraka ta'ala yana cewa min ba'di wasiyatin yusa biha ko tusuna biha aw dayn. A fara cire bashi, a fara cire wasiya kafin a raba gado. Allah ya san mustaqbal, gaba abin da zai faru. Domin gashi ba a raba gadon ba, ba a cire bashin ba, an ba yaran gado sun ƙi su ɗaiɗaiɗaibo su tattarko. A tarko miliyan 50 a ce Alhaji gashi ya haƙuri, an ƙi. Ya ce yarinya ɗaya za ta iya biyan wannan bashi. Ba ma mazan ba, a mace daga cikin 'ya'yan, kuma ba tare da ta damu ba saboda dukiyar da ta gada ita kanta tana da yawa. To ballantana ma ba cewa aka yi wai mace ɗaya ta biya ba, a'a, cewa aka yi a ɗan tattarko har a haɗa miliyan 50 ɗin nan a ba Alhaji, suka ƙi. Suka ƙi. Allah shirya da mu, Allah ka shirya mana da 'ya'yanmu. Nasiban mafruḍan, Allah tabaraka ta'ala ce rabo ne, kaso ne da na yanka na baiwa kowa, mafruḍan farali ne, kuma bai halatta a hana su. Duk wanda aka ce yana da gado to a bashi gadonsa. Allah tabaraka ta'ala ce wa idza hadara.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara alqismata, idan dangin mamaci waɗanda ba su da gado saboda akwai ‘ya'ya, ‘ya'ya suna hana danginka gado, ‘yan uwanka, yayyinka da ƙannanka na uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya, wani lokaci ma uba ɗaya, ba za su yi gado ba in kana da ‘ya'ya. Don duk abin da ka bari to na ‘ya'yanka ne. Amma idan mutum baya da ‘ya'ya, wataƙila kuma baya da iyaye, duk sun rasu, shi kuma wannan hala bai taɓa yin aure ba, ballantana ya haihu, ya zama kalala. To ‘yan uwan shi ne, don ba Masakin da mabukata, wani ma 'ya'yan makwabta ne duk zai riƙe sa su a makaranta ya ta biyan komi. Akwai masu yin haka, sai ga yaran da yake biya ma kuɗin makaranta sun fi 10. Wasu tun suna firamare su zo sakandare har jami'a, ko ba 'ya'yan shi ba ne, daga 'ya'yan makwabta sai 'ya'yan abokai sai 'ya'yan kaza da dangi da waye-waye. Duk ana samun wannan. To idan irinsu suka zo, domin su yanzu ba su da gado, kuma gashi Alhaji ya rasu, to kaga tasu ta same su. Domin 'ya'yan Alhaji da za su yi gado ba dole ba ne su yi, ba ma za su iya ba, ba za su iya ɗaukar nauyinsu kamar yadda Alhaji ya ɗauki nauyinsu ba yana da. To ya za a yi? Sai Allah tabaraka ta'ala ce farzuquhum minhu, to ku ciyar da su daga cikin dukiyar gado. A ɗebi wani abu, ‘ya'ya masu gado sai su zauna, sai su yi agreeing, su yi consensus, a samu daidaito cewar a cikin abin da Alhaji ya bari a ɗebi miliyan kaza a raba ma waɗanda Alhaji yake ɗaukar nauyinsu, ko dai ‘yan uwa da dangi ko ‘ya'yan abokai ko maƙwabta. Sai a ce to kun ji, kun ji, Alhaji tun da ya rasu gaskiya ba za mu iya ɗaukar nauyin yadda Alhaji yake yi ba, amma mun yi shawara, mun yanke hukuncin mu cire miliyan 100 mu raba muku don ku ci gaba da ainihin harkoki, ku samu yadda za ku dogara da kafafunku da izinin Allah. To sai a raba musu yadda aka so, tunda ba gado ba ne, ballantana mun wani an bashi kaɗan ya ce an cuce shi, ba gado ba ne. Misali, a cikin waɗanda ba su da gado ɗin akwai wanda yake ƙoƙari wajen ko shagon Alhaji ko kamfanin Alhaji ko kaza, amma shi ba ɗan Alhaji ba ne. To irin wannan tunda ya ƙware ya iya sana'a kaza kaza, yana da kyau a bashi jari mai ɗan ƙarfi wanda zai ci gaba da wataƙila ma Alhaji ya masa aure. So kaga yana da nauyi a kansa. To abin da za a bashi ba ɗaya yake ba daga ɗan makwabta wanda yanzu haka yana primary school ko secondary school, a ce za a bashi a raba musu daidai da wanda ya da, ba haka ba ne. Tunda ba gado ba ne, sai a raba musu yadda dai za a lallashi zukatansu. Allah ce wa qulu lahum, ku faɗi musu qawlan ma'rufa, magana mai daɗi ainihin sananniya. Ce ku yi haƙuri, mu ma abun ya taɓa mu, ai mutuwar Alhaji ta taɓa kowa, ba ku kaɗai kuka yi rashi ba, mu ma mun yi rashi kaza kaza kaza. A yi ta lallashin su. Sai a ce to gashi kowa ya kawo account ɗin shi, mai miliyan 10, mai miliyan 20, mai miliyan 2, mai miliyan kaza, haka dai a ɗan sassallame su, a ce mun ware 100 million. Amma su yarjejeniya a zauna, don ba haka ba wani na iya tada balli daga cikin magada. Wanda ba a jira shi ba ko bai san an yi haka ba zai ce shi wallahi bai yadda ba, ya za a cire har miliyan 100? Haba. To amma a zauna yake aka tattauna, tun ana 200 aka dawo aka daidaita akan 100, shikenan kowa ya yarda, so ba wanda zai ce don me. An fahimci wannan? To shine abin da Allah tabaraka ta'ala ce. Kenan waɗannan su ba su da gado Alhaji, inda suna da gado ba za a yi wasiyar a ce a ba su kaza ba, a ba su kaza. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce me?
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا، من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله، فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا. Lalle waɗanda aka bar a baya, aka bar musu a baya zuriya masu rauni, wato ƙananan yara magada ke, Tashin fari. Kar ku yi haka, domin idan mutum ya fara da haka to ko kuskure ne ya faru sai a ce dama ya ce zai biya. An fahimci wannan? To shi sa mutum ya zama to mutumin kirki da farko kenan. Na biyu kuma ya ta kirda don gaskiya, kar ya kauce, saboda idan an samu matsala to kowa zai wanke shi, za a ce a mutumin kirki. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu cika da imani. Sai ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce domin innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, kun ga waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, shi sa aka ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kun ga waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nar, suna cin wuta ne a cikinsu. Allah bai ɓoye mana ba, tun a nan ya gaya wa duk waɗanda za su ci dukiyar maraya bisa ga zalunci. An ce zulman, don can baya an ce babu laifi idan mutum wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. In mutum talaka ne yana dole zai haɗa dukiyar shi da ta maraya ya juya, to ya ci amma da kyautatawa. Shi sa aka ce waɗanda suke cin dukiyar zulman bisa ga zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, to wuta kawai suke ci wa cikinsu. Wasu yaslawna sa'ira, kuma da sannu za mu ainihin ƙona su a cikin wutan sa'ira. Allah ka raba mu da wuta kowace iriya. Allah ya sa mu cika da imani. Za mu tsaya nan sai mu amsa tambayoyi insha Allah. Ga wata na aka ce malam, wannan sura ta Nisa'i ya kamata maza ma a yi musu tafsirinta, saboda mu mata alhamdulillahi muna ƙoƙarin bin dokokin Allah a kanmu. Allah ya sa alhamdulillahi, saboda zuwa tafsiri muna ƙoƙarin kiyayewa. To alhamdulillahi, Allah ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Malam, ita zuciya tana son mai kyautata mata ƙwarai da gaske. Haka Laraba ma suka ce, julibatil qulub ala hubbi man ahsana ilayha. Gaskiya ne. Sai ka ga an yi azumin Ramadan, namiji akan lalle ko kitso. Malam, sai ka ga ya ce maka lalle ma sai na baki kuɗin saye da kitso. To wa zai bayar? Shine mijin fa. Maza su ji tsoron Allah. Gaskiya, gaskiya. Ya ce kitso ma na yake cewa da kitso na faɗi kaɗan ne daga cikin halayen maza. Ba duka mazan ba, akwai wanda su suke ma matsa a je a kitson, a yi lalle, a yi kaza. Amma lalle kam galibin maza idan mace bata damu da jikinta ba, bata damu da kanta ba, kau da kai suke, saboda ainihin ita mace 'yar kwalliya ce. An gane ko? Afa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ashe mata 'yan kwalliya ne, ita kuma kwalliya kuɗi take ci. An fahimci wannan? Ba yadda za a yi mazajen ku su sha'awar ku idan ba kwa gyara jikinku. Gyaran jiki kuma kuɗi yake ci. To idan ba kina tambayar mai gida ba lokaci bayan lokaci, kau da kai zai yi. Ya san kuma ya kamata, amma zai kau da kai saboda zai ce da na yi magana za su ce kuɗi, bari in shiru. To amma ana yawan tunatar da su, sai ga dai a cikin biyar shida an yi biyu, an ci gaba. Kai ba jikin ku ba, ko gyaran ɗaki, a gyara wannan maintenance, a gyara nan, a ɗan share nan, a kauda nan, a juya kaza, a yi kuɗi ne da lokaci. So idan mata suka yi zamanto ba sa tunatar da, ba ce ku yi rigima ba, tunatarwa ne.
In kuna tunatar da mazajenku a cikin biyar ba su yi ba sun yi biyu, an dai ci gaba. Amma kar a tsaya hakan nan kawai ba motsi ba ci gaba. To shi namiji sai ana tunatar da shi kuma da girmamawa. Kun dai fi mu sanin yadda za ku yi wa mazajenku. Kowacce da irin nata method ɗin. An gane ko? Don in kina son kuɗin biki ko kuɗin kaza, kin san yadda kike karɓa. Haka nan kuɗin gyaran jiki, a gyara jiki, a gyara gashi, a gyara ɗaki, a gyara 'ya'ya. Kun san yadda za ku yi. To su maza sai ana musu wannan tunin. Namiji in dai harkar kuɗi ce, to in ba a tunatar da shi ko abincin gidan ma wani lokaci zai ƙare amma ba zai damu ba. Kuma ya san lokaci ya ƙare, ya ƙare amma ba zai magana ba. Sai kin ce, ka ko ga sto kaza fa ya ƙare. Sai ce, ah, shi ne baki tuna mun ba. Amma shi a lissafin shi a ƙwaƙwalwar shi ma ya isa ya gane cewa abincin ko kazan ya ƙare. Amma ya yi shiru. Saboda haka nan aikinku ne ku riƙa tunatar da su cikin ladabi da biyayya da kuma ba da uzuri, ana ɗaga ƙafa, amma dai ana yawan tunatarwa har su yi an wuce wajen. To shine take cewa, kaɗan kenan daga cikin halayen maza masu hali ba marasa hali ba, wato wasu na da wadata. Mace ta yi ayyukan ibada sosai amma su maza ba sa gani. Ita ce sahur, kuma haka ne, musamman wannan lokacin, wannan wata. Wallahi wannan watan mata a gaishe ku. Kun kwashe ladar a halin ma ba ku yi azumin ba. Akwai wacce ba ta yi azumi ba amma ta fi mai azumi kuma lada. Saboda shirya abincin sahur, abincin iftar, wasu fa tun azahar suke aikin abincin buɗe baki. Don akwai aikin da za a sa shi a kankara, a fridge sai ya yi kankara ko ya sanyi ƙwarai. Akwai abin da ga su nan dai iri-iri. Shi sa galibin islamiyoyi in aka zo Ramadana hutu ake yi, saboda ba ku kaɗai kuke aikin ba, 'ya'yanku ma da suka yi wayo suna taya ku. To yaushe yarinya za ta zo islamiyya? Sai a haƙuri kawai ta taya uwarta aiki. Shi ne wannan mai takardar nan take cewa ita ce buɗe baki, ita ce dukkan wahalhalun cikin Ramadan. Amma sai ka ga a kan kitso ko lalle ya zama rigima. Kar a yi rigima. Eh, kar a yi rigima. In kina da yadda za ki yi, ki gyaran jikinki. Shi da kanshi in ya ganki cikin tsafta, tsaf tsaf zai ji daɗi. Daga nan sai ki ce, to amma ai ka ƙi biyan kuɗin a yi kaza. A ɗan masa gori gori, ba gori ba, gori gori haka. Amma inda zai ganki dabgaja, kar ki ce dan bai baki kuɗin kitso ba, dan bai baki kuɗin ƙunshi ba, ba za ki kitso ba, ba za ki ƙunshi ba. A'a. Ai jikinki ne, ke da kanki za ki ji daɗin jikinki ma. Ballantana ɗin shi ɗin kuma in ya ga kin gyara jikinki, daɗi zai ji. Saboda haka nan dan bai bayar ba, a yi ƙoƙari dai a ga ya za a yi an gyara jiki, an gyara jiki. Ya ce ba ta neman yi mata kayan sallah, ba ta nemi yi mata kayan sallah ya yi mata. To wannan dai kaman tunda ban ga tambayar ba, ta dai ce dai a karanta wa maza wannan sura, suratul Nisa'i. To amma wannan koke ne, to insha Allah ta'ala za mu gaya musu wannan koken. Ce to mata fa kar su zo su ɗauki placard, wato kwali a kan titi suna cewa "We no go gree, we no go gree." Insha Allah ba za a kai ga haka. Akwai tambaya? Na san mai takardar nan ta faɗi zukatan da yawa daga cikin mata. To Allah ya saka mata da alheri. Eh, Allah kuma ya ba maza ikon ɗaukan nauyin da shari'a ta ɗora musu. Don nauyi ne, an gane ko? Aiki aka raba, aka ce ita mace ta zauna a gida, ta kula da gidan. Kula da gida haɗa da gidan kansa, dukiyar da take cikin gidan, 'ya'yan da ke cikin gidan, da barori da kowane ne yake cikin gidan. Mace aka sa ta kula da su a lokacin da mijinta baya nan. So ana baiwa mace fa shugabanci, gashi ma Allah ya bata. Akwai wanda za ka ji su yi ta kumfan baki a cewa.
Ga kunan kowace ta riƙe gidan mijinta da kyau da kyau. Ba nasara aka ci ba, kuma ai mulki ne, kuma Allah ne ya ba ku mulkin. Ku ne vice president a gidajenku. Kujerar vice president ko ƙaramar kujera ce? Ba ƙarama ba ce. Shi oga shi ne president, ke kuma vice president. Idan oga baya nan, duk wanda yake da wata buƙata wajen ki zai. Kuma abin da kika yanke kika zartar, sai dai ki gaya ma oga ki ce, saboda shi ma ya yarda. Musulunci kuma ya yarda. So ashe ana shugabanci, kuma shi shugabanci ba iyakance ba ce ai wannan ƙaramar kujera ce, wannan babbar kujera ce, ko wannan gida ne, wannan waje ne, wannan mulki mulki ne. Mutum biyu, manzo Allah yake cewa, ya Ali, kar ka yanke hukunci tsakanin mutum biyu sai ka ji ɓangarorin mutum biyu. Manzo Allah yake cewa in za a yi tafiya kuma ko da mutum biyu ne, lalle a samu shugaba. Ashe mutum biyu ma kana shugabanta su, kai shugaba ne, mutum biyu. Ballantana kuma kina shugabancin duk gidan ne. Oga ne kawai president, shi ne kawai babba. Sauran duk 'ya'yanki ne, ko barorinki ne, ko 'yan uwanki ne, ko 'yan uwan shi ne, ko makwabta ne, ko 'ya'yan da suka zo cin arziki ne. Saboda haka sai abin da kika ce, sai dai ki ji tsoron Allah, kar ki zalunce su. Alhamdulillah. Wa subhanaka Allahumma.